Warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Mu San Masarautunmu da muke gabatarwa a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare a Hijira TV tare da ni Abdurrauf Abdullahi Baban Asharaf. Ku kasance tare da mu don kallon shirinmu na wannan makon. Yau na kawo muku babban baƙo, wato Sarki Nii Okaima, wato sarkin zangon Nii Okaima muke tare da shi yau. Sai kafin in gabatar muku da shi, za mu je hutu. Idan muka dawo za ku tattauna mu da mai martaba sarkin zangon Nii Okaima.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam, sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman, ka more rayuwa, ka zama sabon ango kowace rana.
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night. I know, I know.
To, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda na muku bayani, ku kasance tare da mu a cikin shirin Mu San Masarautunmu tare da ni Abdurrauf Abdullahi a Hijira TV kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare agogon Ghana, ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar.
Mai martaba, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ana cewa Sarki Abubakar Muhassinu Samori. To, za mu iya sanin waye ne shi?
Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Gaskiya ne, sunana Sarki Abubakar Muhassinu Samori. Na fito cikin familin Samori, wanda duk Accra ga duka da zagaye da kewaye kowa ya san gidan da na fito, gidan Samori. Babana ne Alhaji Muhassinu Samori, mamana ne kuma Hajiya Lami, wanda aka santa Lami Samori. Kuma na yi makaranta cikin Accra nan, na yi kuma da Koforidua. Kuma na yi tertiary institution. Na tsaya matsayin postgraduate diploma cikin marketing. A taƙaice, ni ne Sarki Abubakar Muhassinu Samori.
Masha Allah, masha Allah. Sarauta, akwai sarautar da ake gado, sannan akwai sarautar da ake ɗauka a matsayin cancanta. To yanzu taka sarauta, mai martaba, gado ce ko dai cancanta al'umma suka ga kamar ya dace ka zama sarki suka baka sarauta?
Masha Allah, na gode ƙwarai. Gaskiya ne, ni sarauta na ya fito daga Allah ne direct. Domin cikin azumi ne ina cikin roƙon Allah na, sai na ga girgije ya fashe, an miƙo min Kur'ani. A lokacin akwai wani bawan Allah wanda ya ci suna Alhaji da muke cikin ga, sai na ba shi labari. Akwai wani babanmu, sunan shi ne Ajedu, amma sunan shi na musulunci shine Alhaji Jibril. Ya yi zama a Amerika mai dogon zango, ya koma gida, yana nan ga Israel. To, da na gaya ma Alhaji, shi ya kira Alhaji, ya ce yanzu musulmai sun yawa nan ga, amma zai naɗa sarauta ya gama hankulan musulmai. To, sai muka je wurin shi, ya lamunce mai ya zama sarki. To, sai shi babanmu Nii Ajedu ya convince na ni zama galadima. Farko na kiya, ya masa masa aka zo ta kai magana sai na yarda. Bayan na yarda, aka zo aka yi, na damu. Amma da aka yi tafiya, sai da shi ra'ayinmu bai dace ba. Shi background shi daban, ni background na daban. To inda Nii Ajedu da Nii Amakai suka raba mana garin kenan. So shi Nii Amakai, Ga State, abin ga Jaase, shi ya nada ni, amma da recommendation Nii Ajedu. Kuma filin Alhajin ga filling station na wurin aka nada ni. To shi da muke gani ne sarkin nan. Yanda aka yi kenan na sa na zama sarki.
Da yake sarautan da kuka kafa ko ka zama sarki a wannan ɓangaren, shekara nawa kenan?
Yau ina da kamar shekara 14 a taƙaice.
To, kasancewar ka zama sarki matsayin shekara 14, yanzu da wace unguwa da wace unguwa ne suke ƙarƙashin sarautarka?
To, na gode ƙwarai Malam Rauf, Allah ya saka. Abin da ya kama daga Mile 7 ya zo, to da akwai Chantan ciki, amma daga baya sai aka cire Chantan. Ya zo nan ga Alhaji, ya wuce shiga Tabora, ya wuce ya shiga Lomnava, ya karkato ya zo side Yellow House nan, duka ina karkashi na.
Yanzu a taƙaice, tsawon shekara 15 da ka zama sarki, wane ci gaba waɗannan unguwanni suka samu a matsayin ƙarƙashin sarautarka?
Alhamdulillah, namu dai godiya, za mu gode wa Ubangiji. Ci gaba dai mun samu tremendous, in ji Bature. Amma har ila yau muna neman more. Fannin ibada na Islama, a wanda yake muke shugabanci na musulmai, akwai masallatai guda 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 kamar biyar cikin unguwan ga. In ka shiga ciki, carpeting duka mu muka sa, masarautar muka sa, da haɗin kan wasu partners mu daga ƙasan waje muka collaborate. Na gwada maka Mile 7 masallaci biyu ke wurin. Ga line nan ga masallaci guda. Nan ga Alhaji Central bayan filling station na masallaci muka sa carpet.
Sannan ka ce London kuma masallacin Mijin Yawa, muka carpet wannan duka. Side Islama kenan. Sannan side Islama nan akwai masallaci nan ga bayan mun ga. Da na zo sarauta, masallacin was in the bad shape. Na farko, ba limamai ma da ke ba da sallah. Balle Juma'a ba samun liman. Albarkacin zuwan mu yanzu muna da permanent limamai kamar guda uku. Kuma every year nake prepare musu timetable. From January to December nake prepare in kawo musu. Sai chairman masallacin Malam Abdulrazak shi ya sign. Da shi ne chairman limamai. Na biyu, infrastructure wise, lokacin an yi hadari akwai tsofon ladanin mu Malam Lawali ya rasu. Wallahi in an hadari da dare ya kamata ya tashi ko 1 ko 2 zo share, ruwa na shiga masallacin malam ba kyau. To albarkacin masarautar mun ga mun structure wannan duka. Wannan matsala duka mun magance shi. Kofofin wurin duka mun sa kofofi na zamani. Sannan masallacin duka ka duba an buga tiles, da ka shiga ciki kamar kana kasan Larabawa ne. Kuma ka tambayi gawulan nan duka kowa ya gaya maka. Alhamdulillah. Ta wannan fanni kenan. Mu zo kan education. Lokacin da Bawumia ya zo nan ga campaign, kamar 2016 or thereabout, or 2012, 2016 ko 2016 da ya zo nan ga. Da mu inda nake maganan ga da inda ya siya ya yi campaign, ba wani tazara ba ne. Wurin na siya na kai kwaryan baranmu ya zuba mana 500 million. Muka ɗauki 250 million muka fara extension masallacin Ukuba bin Nafi, inda cika mun gyara masallacin nan. Sauran kuma a gyara Darul Hikima, shi kuma bai da nisa da nan ga makarantar Malam Idris, aka gyara. Wannan nashi kenan. Sannan mu kuma masarauta da kanshi kuma mun tallafa, mun taimaka kwarai cikin wannan masallaci. Abin da kama iron rods da wasu ababa. Tun masallacin, tun makarantar bai kai ko'ina ba, yau makarantar da alhamdulillah ya yi nisa. Na mun taimaka. Saboda shi kowane lokaci bini bini shi mudirin da ke wuri yakan aiko min, yakan update na abin da ke tafiya, kaza, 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 kaza. To, in terms of education. Sannan kuma ina zaune ga akwai baiwan Allah da muka fidda ta cikin iftila'i. Muka kamar yarinyar tana da azaka, tana da kuma qualification. Ina maka maganan ga yanzu za ta fita third year, ta shiga fourth year daga university. Masarautar muka facilitate wannan duka, muka taimaka tun D1 har yanzu ga in Allah ya yarda next year ta kare. To muna da ire-iren wannan haka nan daban-daban daban da kan sani education nake faɗin da. Sannan ka zo kuma kan batun zamantakewa, unguwan akwai zaman lafiya. Kuma Allah cikin rahaman shi ya mana arziki da ke ba mu da mugan yara masu shaye-shaye. Ba ta'addanci kamar yadda ake samu wani unguwa. Shi yaran mu dai abin da Allah ya ba su shi ne zikiri da bautan Allah. Suna bautan Allah kwarai. Abin da ya kama daga nan ga har Launaba. Samarukan nan duka matasa ba su wasa da Allah da ibada. Alhamdulillah. Wanga duka Allah ya ba mu, shi ya mu ne mu gode. Ba karfin ba ikon mu ba. Malam Rauf.
Masha Allah. Godiya muke yi, muna tare da Sarki Abubakar Hasimu Samuel kenan, sarkin zangon New Okaiuga. Kuna jin tattaunawa mu da sarki, kuma ku kasance tare da mu a kan Hijira TV. Yau hiranmu kuna jin yadda take tafiya. Tana tafiya ne cikin kwanciyar hankali, ku ji, ku saurare mu, ku fahimce mu. Sannan ku san da cewa wannan kujera ba mai zauna ta sai sarki. Yasa muna tare da sarki. Mai martaba.
Na'am.
Kamar yadda ka yi mana bayani game da yadda aka fara zama sarki har aka zo kan wajen ci gaba. Yanzu akwai wasu sarakuna suna ɗaya daga cikin membership of Council of abin ga, ya ma ake kiran shi?
Zongo Chief.
Zongo Chief Council.
Council of Zongo Chief.
Council of Zongo Chief. To, da yawan su suna ciki, da yawa kuma ba su ciki. Ya kuna cikin wannan member ne, membership ko dai ya abin yake?
Haka ne, na gode Malam Rauf. Kamin abin ga in baka amsa maganan ka, Bari in ƙara wani abu kaɗan kan abin da na faɗi. A kan batun sha'anin government kuma, da mu da police command mu nan ga muna zaman lafiya. In wani aka samu wani akasi ko wani tangarda, mukan shiga ciki, in dai ba wani serious crime ba ne, mu gyara. Kuma mu da assembly kuma haka nan no, muna zaman lafiya, muna cuɗanya ƙwarai, muna tafiyar da lamarin. Komai suke duka suna invite mu. Wani nake son ƙara. To, zan komo kan tambayanka. Shi Council of Zongo Chiefs haka nan ne. In an ce council, Turanci kenan. Amma Hausance shi mu ce ƙungiya, ƙungiyar sarakai. To council kuma, council ba sarauta ba ne. Amma ka zo, in zo, mu zo mu haɗa kai mu yi ƙarfi. Ka gane? Shi mu nemi wani biyan bukatan mu. In ji Turawa pressure group. Ka gane? Mu kuma mu zama wani rukuni da yake dole a ji da mu. Shine council. Haka ne, wani suna ciki, wani ba su ciki. Kamar ni da nake zaune ga, ni member ne, but not in good standing. Not in good standing. Ban zuwa meeting, ban participate in any of the activities, ban biyan dues. Muna da reason na, deliberately. Saboda yadda ake tafiyar da lamarin council ni bai min ba. Ka gane ko? Da abu biyu ne, development da democracy. Amma yanzu cikin development na mark su sun pass. Shine na samu labari suna gina makaranta daga side kamar Ga South. Alhamdulillah, sun ƙoƙari. Amma democracy da baya wurin nan, shine ni ban, I don't want to belong to that. Saboda me? In ka ajiye ruwa cikin tulu, ko ba taɓa shi ba, ka rufe, in yadda ya kai wani lokaci, za ka samu ruwan nan ɗanɗanon shi ya canja. Za ka samu ruwan nan warin shi ya canja. Amma in ka sa ruwa cikin tulu, bini bini ka zubar, ka sa ka zubar, kaga kowane lokaci a same shi fresh. Saboda shi in akwai council, kuna da executives, at interval, depending on yadda kuka agree, kuka yarda, sai a je a wurga kuri'a, a zabi mutane wanda za su shugabanci lamarin. Amma mutum ya kafe daidai wuri, ya daskare, ya sandare wuri kamar shekara 10, 20 zuwa, ba samun hikiman kirki, ba samun falki. Ana kiran turanci ideas da vision. Amma in shekara 2 ne, in 3 ne, in aka sake, mutane za su zo, sun kawo hikima, su kawo mafalki kuma, dreams, vision. Ana nan, su ga mutane ne, ajizai ne, mutum duka ajizi ne, mai rauni ne, Allah ne kawai. Sai a cire su, a kawo sabo, mutane na kawo fresh ideas. Yau ka duba kamar cikin police, jami'an tsaro, kowane IGP aka kawo, ya kawo nashi vision da ideas ɗin shi. So shin kuna tare da IGP, in kuka ga yanayin jami'an tsaro ke, da an sake, in sabo ya zo, kun ga yanayin su kuma ya sake, kowa da abin da ke kawowa on board. Amma a ce mutanenmu, yayanninmu, ko babanninmu zan ce ko menene, an zauna a ce bayin democracy, ba daidai ba ne. Abin da ni kuma matsayina kenan, abin da sa I'm not in good standing kenan. Amma ni membership ne, ba wani, ina da certificate, ina da komai. Ko sun nullify whatever, I've been a member and I was a member. Amma yau in ai democracy, I'll be with them.
To, kun ji tattaunawar mu da shi, yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za ku ji tattaunawar mu ta gaba.
Kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Oh, lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari. Da Ango Honey Men za ka kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honey Men, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honey Men, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honey Men, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honey Men,
Relax, you look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Rufin asirinka shine ka gina gidan kanka domin ka rufa wa 'ya'yanka asiri. Idan kana buƙatar fili mai sauƙi, ba rigima, ba hayaniya, sannan ba an ce an ce, kawai ka biyo mu a nan Millennium City Yellow House. Zan nuna maka filaye masu kyau, masu sauƙi. Ga filayenmu, ga su nan, ga su nan ko'ina, an giggina gidaje ko'ina. Kai ma za ka iya saye domin ka kwantar da hankalinka, ka gina gida mai sauƙi ba tare da hayaniya ba. Ba wanda zai zo ya ce maka, ya aka yi, kawo wannan, biya wannan, kai wannan. A'a, muna tare da kai a duk lokacin da ka saye har lokacin da za ka fara gini, muna tare da kai, kada ka damu. Sannan bayan wannan, idan kana buƙata tun daga one plot har zuwa eka 10, za ka iya samu a gare mu. Kawai ka kira mu, za ka samu lambar mu, ga ta nan a rubuce. Ka kira, sai mu yi bayani da kai, mu yi magana da kai a daidai lokacin da kake buƙata, mu gaya maka yadda yanayin kuɗin yake da kuma yadda ake biyan ƙasar. Insha Allah za ka same shi cikin sauƙi kamar yadda muka tsara. Kawai ku kira mu, ba tsoro, ba wata hayaniya a ciki. Bayan wannan kuma, kamar yadda nake gwada muku, duk filin da ke nan ba shi da wata matsala, ba ruwa, ba komai. Za ka iya samun shi yadda kake son shi, ka yi gininka ba tare da wata matsala ba. Kawai abin da nake sanar da ku shine rufin asiri shine ka mallaki gidan kanka domin yaranka su ji daɗin rayuwa ko da bayanka. Haka ne, sai kun zo, muna sauraron ku. Allah ya sa mu dace. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ku kasance tare da mu a cikin shirin Mu San Masarautunmu tare da ni Abdurrauf Abdullahi Baban Ashar. Kuna da tattaunawar mu da Sarki Abubakar Mahasinu Samori, Sarkin Zangon Okaiman. Kun ji tattaunawar mu da inda muka faro har zuwa nan inda muka tsaya. Mai martaba.
Na'am.
Akwai wata tambaya da ake yawan yi ma sarakuna. Wance idan aka je irin especially wurin ɗaurin aure, sai ana tambayar sarakuna izini sannan a ɗaura aure. Wannan izini, me yasa ake tambayar izinin nan? Akwai wani dalili ko hujja yasa ake tambayar sarakuna izinin sannan a ɗaura aure?
Masha Allah, na gode Malam Rauf. Izini a turanci shine permission. Ka gan komin kuɗin mutum, in ka kai gaban sarki, kai talaka ne. Komin iliminka, in kana gaban sarki, kai talaka ne. Saboda shi sha'anin batun aure, ila da sarkakkiya, kuma ila da kuma wani su al'ajabin shi, gaddama kan ya taso. In ba yanzu zamani da ya sake ba, ko ya aka runtumo da rigima gidan sarki ake zuwa. Ka fahimta ai? To izinin nan, sarki ya ɗauki laifin ku duka ya aza kenan. In an yi auren gobe ce kamar matana ne, Sarki ya ce sai ya ba da izini, kaga ya doki ya aza. In wani taso kuma ya ce, a'a, diyana ne, ban ce a mata aure ba. Ba fada, sarki ya doki ya aza. Ka gane ko? Na biyu, mu sarakai, mu hadimai ne da mutane. Inda ka fahimta, sarki kai hadimi ne, kai ba kai ne sarkin ba. Mutane da suka su ne sarakan, don kake musu hidima. Ka gane? Saboda shi, in an nemi izini wurinka, ka doki wani abin gansu, nauyin su duka ka doki ka aza kenan. Don me? Kai ne abin ga, halifan Allah a ban kasa. Sarki Allah ne ya ga rigan shi kankani ya manna maka, amma Allah shi ne sarki. Amma a ban kasan kai hadimin da Allah ya doke ya ajiye ka, ka siya musan shi kai da mutane haske hidima. Saboda wannan ne ake neman izini. Gobe wani abu ya taso, sarki shi zai tsaya ya kai.
Saboda abin da sa na yi wannan tambaya, mai martaba. Na'am. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa ne. Sarki ne za a ɗaura aure. Yana tare da, ga sarkin fadan shi, ga galadiman shi. To da za a ɗaura auren nan, yarinyar da za a ɗaura aure, sarkin fada ya ji labarin yarinyar tana ciki kafin a zo ɗaurin auren. To amma da za a ɗaura bai san ita za a ɗaura ma aure ba. Sai da aka zo aka taru ba an ɗaura aure, aure kamar guda uku ne. Nata shine na huɗu. Shi sarkin fadan ya san da na ukun, bai san da na huɗun ba. Sai ranar nan aka ce na huɗu na ciki, sai shi uku aka gaya mai, amma an kai na huɗu ya ƙaru. To cikin wurin ɗauri sai aka tabbatar mai da yarinyar, sai ce, to yarinyar nan ya san bayanin yarinyar nan cewa tana ciki. Amma sarki bai sani ba. Limami ma bai sani ba. Sai ya je kunnen sarki ya gaya ma sarki, wannan aure na huɗu za a ɗaura, ya kamata mu sake shi domin yarinyar na ciki. Sai sarki ce, a, to ai limam na nan. Kuma sai sarkin fada ya shiru. Da sarki bai ba da izinin a gaya ma liman komai, shi ma liman bai sani ba. Aka ɗaura auren aka watse. Kamar wata 4 sai yarinyar ta haihu. To wannan sarkin fada gaskiya yana ganin laifin sarkin shi akan rashin barin a taka wannan auren. To sai mutane kuma na gefe suna ta laifin liman ne. Amma mu ainihin mutanen da muke kewaye da wurin mun san liman bai san da zaman wannan.
Allahu akbar.
Shi yasa to tambayar nan da na ga izinin da aka neman mana, shi yasa nan ne na yi tambaya saboda mutane su fahimci cewa me yasa ake neman izinin sarakuna. Saboda irin wannan na Shi ne kai muna bayani kuma.
Wannan abubuwan ga haka nan ne.
Bayanin kuma ni na gamsu.
Allahu akbar.
Haka kuma insha Allah al'umma za su gamsu da cewa lalle izinin ana neman shi ne saboda irin waɗannan abubuwan da ke tasowa.
Akasi ne ke tasowa ne.
Godiya muke sarki. Kuna jin tattaunawar mu da sarki ta ɓangaren izinin da ake nema wajen sarakuna. Ya muna bayani, cikakken bayani. Ana neman izinin ku ne saboda idan wata matsala ta taso ku ne.
Haka.
In kuma ya yi kyau ku ne.
Haka.
Shi yasa ake neman izinin sarakuna. Saboda wani ƙila bai saki matar shi ba. Za a ɗaura mata aure, an nemi izinin sarakuna. Kuna da masaniya kan sakinta? Kuna da izini, sai su ce a ɗaura. Ko kuma kar a ɗaura, saboda sun san yarinyar ba a sake ta ba.
Haka.
Dalilin kenan. Shi yasa muna godiya sosai, mai martaba. Akwai alaƙa ko ya alaƙar sarakunan zango take da gwamnatin ƙasa? Saboda misali sai in ce akwai wani albashin da ake ba sarakuna ko wani allowance da ake ba sarakuna kowane ƙarshen wata?
Alhamdulillah, masha Allah, Malam Rauf, na gode ƙwarai. A taƙaice kuma a kai tsaye, ba wani allowance da ake ba sarakai kowane wata. Amma abin da na sani ne, ya kai shekara, azumi ko sallah, ƙarami ko babba, gwamnatin kan kawo ma sarakai shinkafa da sikiri, a raba, a ba abin ga, a ba sarakai da shuga. Wannan kawai na sani. Amma me ya kawo haka? Me ya kawo haka? Kaga mu da kanmu ba mu kinsu ba. Shine Turanci ba mu package kanmu well ba.
Da farko na ce ma kaman ya kamata leadership nan na revolve, yana evolve, yana revolve, yana evolve. Shi ana pump idea ciki. Ka gane? Amma shi zama kaman ba haka ake samu ba. To shi abin ya kamar wani archaic system. Ni na zauna daga ofisin Baba Isa, Allah ji kanshi. Ina Liberia da ban kira sunan shi. Da suka invite na, na gaya musu. Na ce musu, yanda ake tafiyar da sarauta na zango da na kabilu nan, ya sa muna lose value, muna lose essence da significance, muna lose, ba mu da tasiri. Kaman gate da na shigo ne, akwai mai tsaro. Shi mai tsaron, shi abandon postin shi. Me zai zo? Kaga za a samu miyagun mutane da yan ta'addanci su shigo da kaza, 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 kaza. Na gaya musu point blank, masu ji na sun san na wanga magana wannan lokacin nan. Ba su mention names. Yace mu sarakai mu abandon postin mu, yanzu ya sa maluma sun take over. In abu ya taso na gyara, gidan sarki ake zuwa. Talaka na cikin matsala, gidan sarki ake zuwa. Bako zo gari, gidan sarki ake zuwa. To sarki shi zai kira malami. Shi malami ya gaya mai ga abin da Allah ya ce, ga abin da hadisi ya ce, sannan sarki ya yanka hukunci. Amma yau in magana ya tashi, ba zuwa gidan sarki, sai a ce za a wurin malumma, ƙungiyar malumma. Ka gane ko? Wato mu abandon postin mu. Ciyar da talaka da taimako ila hannun sarki, amma attajirai za su finance shi. So shi duniya Allah ya doki ya hajiye kan mutane uku ne. Kamar idan ka je kauye, sha aje dusi uku a dibe tukunya, sai tukunya ya saya. Amma ka cire dusi guda, tukunyan bai sayawa. To ukun nawa kenan? Da sarki da malami da attajiri, ukun ga za ta su collaborate. Amma attajiran sun fall out saboda kuɗi, za su sarakai da malumma. In aka dibiya malumman ya yi very good. To ila cikin tangardan da cikin badakalan da muke ciki. Ka gane ko? Shi attajiri ya kawo kuɗi ya bayar, malami kuma ya zo mai Allah ce, mai Qur'ani ya ce, mai hadisi ya faɗi, sarki kuma shi mai yanke hukunci, shi society ya ci. Amma yanzu mun samu private people wanda suka tashi suna karban taimako wurin mutane, zakka su tattara, sai su suna ba talakoki, suna nan da yawa. Ka je New Town, ka je Mamobi, and so and so forth, akwai su haka nan. Amma mu sarakai mu ba mu ciki. Sannan wanda government muke kawo muna, sai mu doki mu ci. Maimakon mu raba ba talakoki, sai mu ci. Malam Rauf, na rantse da Allah, na rantse da Allah uku. Ni wanga jihar mun ga ko wanga unguwar mun ga, in an ba ina raba da mutane ne, akwai cire kuɗi nan sai da ba wanda suna da ƙaramin ƙarfi, rarraba musu. Kowa ya sani unguwar ga. Amma mu sarakai in an kawo muna, shi mu zauna mu ci. Kan akwai talakoki da ba su da shi, ba a ba su. Ka gani? To shi maganan kenan, Malam Rauf.
Maganan ga ta in an ka kawo ma sarakai, ya kamata su raba ma talakawan.
Haka.
Maganan nan haka ne. Amma ni ma na ga wani sarakuna gaskiya, in an ka kawo, su dai an kawo su sun tsaya kan nasu ne.
Very good.
Ba sa ba kowa. Su nasu ne, in su biyar ne za su raba, kowane ɗauki buhu nawa nawa za su raba su iyaka su. Suka ga shi ma ya kai gidan shi kawai, iyaka gidan shi kawai ya sani, bai san sauran mutane makwabta da sauransu. Da yawa haka suke yi. To, dalilin wannan ma yasa sai akwai wata tambaya da nake yawan yi game da irin taimako da ake, gudunmuwar da ake ba talakawa da marayu. Sai ka ga malamai in an ka kawo suna kiran sunayen masu kuɗi ne kawai, ba a kiran sunan wani sarki ciki. To, sai ni tambaya, su sarakuna wannan gudunmuwar ba sa bayarwa ne, ko dai su dai suna yi ne ba su so ana kiran sunan su ne kawai?
To, kana batun sarakunan ko? To, shi yanda addini ya gwada dai kenan.
In za ka alheri, kai sirri. Ka gane ko? Tsakaninka da Allah. Akwai maluma na faɗi ma hannun dama ya alheri da hannun hagu bai sani ba. In akwai irin wannan, yana da kyau. Amma ni abin da na sani a zahiri kuma hakikanin gaskiya, kamar cikin maganarka da ka faɗi, wannan an ba su, ya san shi aka ba. Eh, kai aka ba, ba karya ba ne. Amma kai ma talakokin kan nan suna duban ka. Ka gane ko? Ai mutum kakan ka sa ma kanka yunwa, ka ba na kasanka ko ɗanka ya ci, amma kai ka kwana da yunwa. Ka fahimta ai? Sannan kuma abin da za a baka nan, ko yaya kai kuma ka samu ni kadan, amma ka duba talaka, tausaya musu. Magana ganin muka ce za mu shiga ciki, abin da zai fito ba alheri ba ne. Ba alheri ba ne. Ya kamata ko da bag guda aka baka, ko da bag aka baka, in kana so kai kuma gidanka ne, akwai sarakan da yawa, ka min gafara, ba aiki suke yi ba. Ka gane ko? Amma kuma ya fito ga halayyar mu ne. In dai kai sarki ka package kanka well, you also feed well. Ka gane ai? Ina zaune ga wallahi Malam Rauf, na rantse da Allah da Annabi. Cases ya zo gabana daban-daban, daban-daban. In an kare, sai mutane su ce min kamar, to me yasa ba samu irin ka cikin Accra ko ina? Na ce to kowa da yanda yake sarautar shi. Sha'anin gado ya gagara, an zo na raba. Ka gane ko? Sha'anin kaza, sha'anin kaza, sha'anin abin ga, zuriya ko family sun samu tangarda, an samu akasi, an je court. Na je na cire case na kawo gida. Don an bar shi court nan, an samu baraka. An transfer, ya sunan shi gani, fushi da gaba zuwa da diya, ya je ga jikoki, to al'umma na bata kenan. Kuma Allah ya ce, wa'tasimu bihablillahi. Ka gane ko? Wala tafarraqu. Mu gama kanmu, kar mu rarrabu. To na kawo na gyara nan, shi kaman dankon zumunci da abin gani na kuma shi komo back. Ka gani? So in ka ce sarautar court, ka ga report na daban-daban wurin. In case na wurin, zan ciro in gyara musu report in kai musu, in police haka nan musu report in kai musu.
Ina son wurin nan sosai, ina son mu tattauna nan wurin sosai. Saboda akwai ƙarin tambaya da nake cikin wannan bayanin da kai, sarki.
Na'am.
Bari mu je hutu mu dawo.
Ba matsala, babu da matsala.
Ku jira mu, muna dawowa.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana kaka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Rufin asirinka shine ka gina gidan kanka domin ka rufa wa 'ya'yanka asiri. Idan kana buƙatar fili mai sauƙi, ba rigima, ba hayaniya, sannan ba an ce an ce, kawai ka biyo mu a nan Millennium City, Yellow House. Zan nuna maka filaye masu kyau, masu sauƙi. Ga filayenmu, ga su nan, ga su nan ko'ina, an giggina gidaje ko'ina. Kai ma za ka iya saye domin ka kwantar da hankalinka, ka gina gida mai sauƙi ba tare da hayaniya ba. Ba wanda zai zo ya ce maka, ya aka yi, ba kawo wannan, biya wannan, kai wannan, a'a.
Muna tare da kai a duk lokacin da ka saye har lokacin da za ka fara gini, muna tare da kai. Kada ka damu. Sannan bayan wannan, idan kana buƙata tun daga one plot har zuwa eka 10, za ka iya samu a gare mu. Kawai ka kira mu. Za ka samu lambar mu, ga ta nan a rubuce. Ka kira, sai mu yi bayani da kai, mu yi magana da kai a daidai lokacin da kake buƙata. Mu gaya maka yanda yanayin kuɗin yake da kuma yanda ake biyan ƙasar. Insha Allah za ka same shi cikin sauƙi kamar yadda muka tsara. Kawai ku kira mu, ba tsoro, ba wata hayaniya a ciki. Bayan wannan kuma, kamar yadda nake gwada muku, duk filin da ke nan ba shi da wata matsala, ba ruwa, ba komai, za ka iya samun shi yanda kake son shi, ka yi gininka ba tare da wata matsala ba. Kawai abin da nake sanar da ku shine rufin asiri shine ka mallaki gidan kanka domin yaranka su ji daɗin rayuwa ko da bayanka. Haka ne, sai kun zo, muna sauraron ku. Allah ya sa mu dace. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ku kasance tare da ni Abdurrauf Abdullahi a cikin shirin Mu San Masarautunmu. Kuna jin tattaunawarmu da sarki mai martaba Sarkin Zangon Nii Okaima. Kuna jin inda muka faro da inda muka dosa. Yanzu ku saurare mu, ku ji hiranmu da za mu yi ta ɓangaren talakawa, kamar yadda yake bayani yadda sarakuna kamata su taimaka ma talakawa, ya kamata talakawa su ji daɗin zamantakewa da sarakunansu. Mai martaba, cikin hirar da muka yi, akwai wani sarki da ya taɓa zuwa nan ya yi wani bayanin cewa ana ba da shuga da shinkafa kamar yadda ka yi bayani. Ya ce kuma har da kujerar Makka.
Haka.
Kujerar Makka kuma ya yi magana cewa gaskiya sarakunan da ake, waɗanda ake ba shinkafan nan ana ba da buhu 200 ko 400 ko 300. To in dai an ba da 300, to lallai waɗanda za su tafi cikin rabawa ba su wuce buhu 100.
Ba karya yake maka ba. Ba karya yake maka. Eh, ba karya yake maka. Inda yake duka ka san fannin magana. Na san mutane na kallo na, kuma ni ba bako ba ne cikin Accra. Amma kowa da yanda yake tafiyar da lamarin shi ne.
To ya ce shi ke rabawa, amma wanda ake ba shi nan ba su kai adadin da aka
Malam Raufu, shi dai a bar ma Allah maganan kawai.
Amma ɓangaren kujerar Makka ma ya ce da ana ba da 10, yanzu an zo ana rage, yanzu haka ba a wuce ba da 2.
Eh, abin da ya sa aka ba da 2, kaga in zalunci yayi yawa, Allah da kanshi ke shiga ya hukunci. Ka fahimta ko? Ai mutum ya ma kaman zalunci, kai za ka bi ka rayu ko ka arziki, to shi ya talauta ka. Ka gane ko haka nan ba? Amma wanda ke bayarwa, Allah ne wanda zai biya ka. Ka gane ko? Yanzu ga ka duba ana ragewa, ana ragewa, ana ragewa. Abubuwan da ke tafiya yanzu ga cikin sarauta, Malam Raufu, ba daɗin faɗi ba. Ka gane ko? Mun yi ababa da yawa, mun zo mun zubar da mutunci, mun zubar da mutunci, da mutunci. Ka gane ko haka nan ba? Mun doki mun ba 'yan siyasa fiye ga talakokin zangonninmu. Dan siyasa kuma yana neman kuri'a yake son ka. In ji Turawa asset, you become his asset. Ka zama jari. Amma da ya samu ragama kujera, to kai ka zama liability kenan. Ka zama musiba, shaida ce ta gudunka. To ka tambaye gwagga duka an gaya maka, ni ba samu na kan wannan. Ba samu na kan wannan sam. Ka gane ko? Abin da ya sa kenan. To abin da sitin Makkan ga, malam, ba kyau. Ba kyau. Sannan kuma matsalan masarakai ne, galibinsu sun yi partisan, mai kuma su tsaya neutral. Wani president na kallo mutanen ga na musu alheri da da nake kan kujera, amma yau sun juya min baya. Ka san wannan mutum kuma ya kama ya san ku. Ka gane ko? To sometimes da nace maka I'm not in good standing na, these are my reasons. These are my reasons. Don ka faɗi gaskiya, sai ka zama killer camel. Sai ka zama abin ki. To gara mutum ka ja kanka, ka kama unguwanka, Kana tafiyar da lamarin su.
Wani sarki ya kawo wata shawara.
Na'am.
Cewa idan Allah ya baka dama ka taimaki mutane, su kuma ka gaya musu su taimaki mutane.
Haka.
To da haka rayuwa za ta yi sauƙi. Ya ka ga wannan shawara?
Eh, shawarar na da kyau. Ai shawarar da faɗin nan kwatancin kamar sunnan Manzon Allah ne. Ko ce farillan Allah. Ya ce ka fidda zakka ka ba bayin Allah, Allah ya gwada maka wanda za ka ba su. Kuma ka ba su mai kauri, mai yawa, kar ka fifinta. Ni na ga wanda ke fifinta 50-50 Ghana. Ga kuɗi da yawa billion, a 50-50 Ghana, bai je sai da kuɗin da ke fice ya kare. Ka gane ko? Amma let's say for example, in abin ya kai ka ba shi 1 billion, to next year shi kuma ya kai cire zakka. Kaga an rage. To irin abin ga, muna kiran shi rippling effect. Ripple effect kenan, irin shi ke so gwada nan. Ka gane, ka taimaka, wanga shi ma taimaka haka, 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 ka sha na mu.
Gaskiya shawarar nan ni ma ta yi min. Amma da yake mu ba mu da ƙarfi, shi yasa sai muna ganin kamar sarakuna ne da masu kuɗi su ne ya kamata mu ci gaba da gabatar da wannan shawarar saboda kowa ya samu Ya ɗauka.
Haka ne. Haka ne, haka ne, haka ne. In dai ana yadawa, ana shela, ana faɗi, wanda zai ɗauki ya ɗauki, wanda Allah ya ce ya ɗauki ya ɗauki, wanda bai ɗauka kuma ba ka da za ka yi da shi. Manzo Allah ma ce nashi ne zai faɗi, amma shiriya na ga Ubangiji. Shiriya na ga Ubangiji.
Sarauta.
Na'am.
A taƙaice, akwai sarakunanmu suna kan kuskure.
Na'am.
Bayan kuskure, yadda suke gabatar da sarautarsu, akwai gyara.
Na'am.
Ba adalci ciki.
Haka.
Kuma mun san su.
Haka.
Shi shirun shi ke sa ba sa ganewa. Yanzu sarauta, wani kira za ka yi ma waɗannan sarakunan na su gyara tafiyarsu da kuma mulkinsu da suke yi, su san su wane ne su kan su wane ne ma da kansu. Saboda idan ba ka san kai waye ba, ba ka san abin da kake yi.
Haka.
Sa wani kira za ka yi ma waɗannan sarakuna?
Malam Rufus, guntun magana ne. Simple ne. Cikin magana kuma ka ba da maslaha. Ai, a son shinga, ka min gafara. Ba za a dama kashin da ake dama fura ba. Ka understand ai? Very good. So shi mutum na mugu, ya san yana mugu. Amma abin da ke da ciwo ne, Ibn Adamu ya dawwama ya kange cikin mugun aiki, bai san wani aiki ba shi shi. In mutum ya kosa cikin zalunci, bai san wani aiki ba shi shi. Ko ya kai mai bai jin kira. Amma su san kaman mu duka mun je mu gamu ga Allah. Mu duka mun je mu ga Allah. Wurin kawai kamata mu yi tsoro. In ya so mu ja da baya, mu sake tafiyar mu. Domin ni na ji malumma bakinsu, kaman ranar tashin kiyama kowa ya tashi, amma basarake duka mun tashi da handcuff hannunmu ne. Sai ai maka hisabi kan adalcin da ka yi, sannan a kwance ka. Kan gaskiyan da ka yi, kai da kaza suna kwance ka bayan kowa ya tashi. So shi ni mutum ka zo fadanmu, masarautarmu, first chapter zan read ma kenan. So suna faɗi kamar wani na zauna ina sakewa, ko kai diya na ne, oh, ai abubuwa ya zo diyan sisters na kaza, kaza, kaza. Ban duban wannan, ina duba fairness ne, don Allah nake duba. A lokacin Allah da ya ajiye ni, matsayin shi nake shi ne adalci, ne gaskiya. To, in sun ji kira fair, mu duka musulmai ne. Yau zamani ya kai ko baka je gaban malami ba, ka zama malami. Domin kullum muna jin wa'azi, kuma kana read social media, kana gan wa'azi daban-daban. To shi wannan ba wani matsala. Ba wani matsala. Wanda ya yi allon shi ya wanke.
Dangane da zamantakewa tsakaninku da arnan da muke cikin unguwa da su, ya alaƙa ku da su?
Alhamdulillah. Domin ni, abin ga menene, wai menene abin ga, mutum kakan koyo takin mahaifinka ne. Ka gane ko? Kai kuma gobe ka saya gurbin shi. Cikin sarauta mahaifina ne, shine Nii Adjedu, Alhaji Jibril. Na studying shi, na gani kan hanyar shi ma nake bi.
Don yana zama da kowa da churches ga duka, ina gidan shi, yan Pentecost, yan waye, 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 zo ya karbi kowa don kai sarki ne. Ka gani ko? Kuma da Christian da Jew da Musulmi, mu duka mun fito sassun Annabi Ibrahim ne. Ka gani ko? Kuma cikin Kur'ani akwai suran da aka kira church, aka kira synagogue, aka kira mosque, aka ce in which my name is being called. Ina paraphrase ne. So shi mu dukan mu iyalin Ubangiji ne. How do you call it, abin ga judgment ila wurin shi. So shi kan an mai ka sarki, kai ma kowa adalci. Kai ma kowa adalci. Ko mai turo zo wurin ka ma, kai ba ka mai hisabi ba. Abin da ya zo neman adalcin da ke cikin nan, shi kai mai. After all, wanda diba ni kan kujera ba masallaci ba ne, ni amma kai. To yau bai zo je ina kyama wani abin ga ina yi. A'a. Wanda dibiya ni ba masallaci ba ne. Ya sa ni kan kujera ba masallaci ba ne. Amma in ka je lafazin shi duka kamar musulmi. Bai ji Hausa dai, amma maganar shi duka imani ne.
Imani ne.
Maganar shi duka imani.
Masha Allah, masha Allah. Ku kasance tare da mu, kuna jin tattaunawa mu da mai martaba Sarkin Zango Nii Okaima. Saboda haka, yanda muke tattaunawa nan, kamar da bayanin da sarakuna ke yi, ka taimaki mutane uku idan Allah ya baka dama. Bayanin su duka kenan, sarakuna suka zo da wannan taken. Idan Allah ya baka dama, ka taimaki mutane uku. Ku kuma waɗanda aka taimaka, kuma ku taimaki mutane uku. Uku sau uku, kuna ganin kenan duniya tana buɗewa. Haka kuma za a riƙa samun sauƙin rayuwa idan Allah ya kawo sauƙi a lokacin da muke tausayawa junanmu. Mai martaba.
Na'am.
Halin yanzu muna cikin wani yanayi na shaye-shaye da unguwannin zango da dama suna kuka akan wannan.
Haka.
Sarakuna da dama suna kuka akan wannan.
Haka.
Wani nasiha ko kira za ka yi a game da wannan matsalar da ke faruwa? Don na ji cikin bayanin ka cewa cikin unguwanku, alhamdulillah, ba ku da waɗannan. To, kamar kun ɗauki mataki ne ko dai daman Allah bai ba ku su ba ne gaba ɗaya?
Allah ne kawai, ikon Allah ne. Ikon Allah ne. Wannan few da ka taso kuma ba mu jira abin ya kosa ba, sai muka crashing shi out.
Kai magani.
Amma ba za mu yabi kanmu ba, Allah za mu yabi. Allah ne.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin, bijahi Rasulullah. Amin, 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 amin.
Yanzu sarki, wani kira za ka yi zuwa ga masu kallon mu, gaisuwa da kuma ainihin nuna soyayya ga masoyanmu da kuma masu kallon mu wanda ake tare
da su? To, masha Allah, alhamdulillah. Farkon kira, Allah zan kira farko. Ya zai zo ya taimaka ma wanga station mai albarka. Ya sa albarka ciki, ma'aikatan kuma ya sa rayuwanku ya albarka. Farkon kira na kenan. Biyu kuma na kira na shine jama'a su patronize, su ta duban Hijira. Domin akwai darasi, akwai karatu ciki. Suna duban Hijira, suna samun karatu ciki. Sannan kuma jama'a, ina kiran mutane duka, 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 duka. Mu duka mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu sa takwa cikin lamarinmu. Ko me mutum kake yi, ka sa tsoron Allah gaba, za ka samu biyan bukata. Kuma ina son use wanga daman ga kuma in isar da gaisuwa zuwa ga dukkan musulmin da ke cikin New Okaima. Ban iya kira sunannaki don ana da yawa. Dukkan su ina gaishe da kowa, Allah sa ma kowa albarka. Hasatan Sardaunan New Okaima, da safen da ni da shi ne, jiya dare kuma ni da shi ne, amma ya ce wai ya kira ka. Ina gaida shi da zuriyar da iyalin shi duka. Da duka mutanen gidana duka, Hajiya Fati, Hajiya Buya da makamancinsu duka, ina isar da gaisuwa gare su. Da kuma familin Samori, inda na fito kenan, ina isar da gaisuwa zuwa gare su. Akwai kakana kuma gidan Malam Futa, su duka ina kai gaisuwa gare su. Da dukkan manya-manyan gidan Accra duka, kamar gidan Ibrahima, inda su muna da zuriya, da Sarkin Yarbawa, su kuma ina gaida su. Allah ya zaunar da kowa lafiya, ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya rufa mana asiri duniya lahira. Kuma sarakunan mu kuma, su kuma zan gaya musu, Mu sa tsoron Allah cikin al'amuranmu, mu sa al'umma gaba. Ka gane? Mu sa al'umma, kar mu sa tumbinmu da kwadonmu, a'a, mu sa al'ummanmu gaba. Su ne wanda Allah ya ɗauke mu ya sa hannunsu, duka su sa hannunmu, mu duba su. Kuma in magana zo gabanmu, mu yi gaskiya, mu yi adalci. Allah shi ke ciyarwa, ba karfinka ba, ikonka ba, dabaranka ba. Ina zaune ga kowane bakwai, masallacin garin ga duka na zagaya. Bakwai ga na te, jibi na te, gata na te, kaza, kaza, kaza. Juma'an da ke zuwa ga ina Gamoro. Na kare na je Gawo Line, haka, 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 haka. Me yasa nake zuwa? Ina saboda dankon zumunci. Kuma in ka tuna akwai matsala kuma ka zo da mutane a tattauna a yi gyara. So shi kowa ya koyi wannan. Allah ya sa mun dace. Na gode, na gode, na gode.
Masha Allah. Kamar yadda sarki ya bayani cewa ana son a lokacin sarakunan da ba a zama, ana zirga-zirga, ana yawon, wasu na cewa rangadi. Ana rangadi a ga me yake faruwa, me yake gudana, wace matsala akwai, wane kwanciyar hankali ne nan, wane tashin hankali ne nan, suna zagayawa domin su ga yadda al'ummarsu suke rayuwa. To kamar shi ne sarki ya yi bayani yanzu. Shin kai sarki kana irin wannan, ko dai kana zaunawa gida ne kawai ba ruwanka, baka damu da al'ummanka ba? Ka zauna ka ce wai baka damu da al'ummanka ba, ba shi ne sarauta ba. Idan matsala akwai ta masallaci, za ka sani in dai kana zuwa. Idan matsala akwai ta cikin al'umma, in kana wucewa ma kana ganin su, za ka gane cewa akwai matsala. Saboda haka al'umma, ku riƙa yin rangadi. Sarakuna, ku riƙa yin rangadi. Kuna zagayawa, kuna ganin matsalolin da al'ummanku suke ciki. Kuna ganin matsalolin da 'yan uwa suke ciki, talakawanku. Ko don masu kuɗi, kuna cewa masu kuɗi su sun Allah ya riga ya taimake su. A'a, mai yiwuwa akwai matsala gidan shi wanda zai kamata ya gaya wa sarki da suke zaman lafiya da shi, au shawara kaza nake nema da sauransu. In bai zo wurinka ba, yana yiwuwa ku gamu hanya, wurin rangadi ku gamu da shi, ya tsaya ya tsai da kai, ku gaisuwar mutunci kai da shi. Rangadi yana da kyau a wurin sarakuna. Kuma talakawa suna jin daɗi a ce ana zagayowa unguwanninsu, ana gaida su, ana ganin sarki shi na talakawa ne. Shi duk abin da yake yi yana yi ma talakawa ne. Zancen dan sarki ya tashi ya zagaya wurin talakawa ba kasawa ba ne. Shi ne daidai. Kawai abin da za mu roƙi Allah ya taimake su kuma ya tsare su. Duk wani sarki da ke son al'ummarsa, Allah ya kama masa. Allah ya sa mu dace da rayuwar da muke kai. Allah ya sa duk abin da za ka yi da zuciya ɗaya, Allah ya taimake ka. Allah ya sa ka yi shi a yanda kake son shi. A samu dacewa a duk abin da aka sa gaba. Kamar yadda kuke kallon mu a Hijira TV a cikin shirin Mu San Masarautunmu, kowane sati za mu kawo muku sarki domin ku ji tattaunawar mu da shi, ku ji bayaninsa, ku ji nasiharsa, ku ji kuma irin bayanin da zai kawo mana a cikin sarautarsa. Saboda haka, idan kana da wata magana ko kuma kana da wani ƙorafi, wannan abu mai sauƙi ne, za ka iya turo min saƙo ko za ka iya kira na. Idan sarkinka ne ko kuma kana so ka yi magana da wannan sarkin, idan ka kira ni, saƙonka zan gaya ma sarkin nan, insha Allah, kowane irin saƙo ne zai ji. Zan gaya masa, in ma text ne ka text, zan text masa wannan text, ga wani ya turo saƙo, ga gaisuwa ko wani jinjinawa zuwa ga sarki. Ku kasance tare da mu sati mai zuwa, za ku gan mu da sabon baƙonmu da za mu tattauna da shi kan wannan shirin Mu San Masarautunmu. Tare da ni Abdulrauf Abdullahi, ko ku ce Baban Asharaf, a Hijira TV a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare a agogon Ghana kenan, ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar. A nan zan ce mu kasance lafiya, bisalam.
Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Allah shi ya so ya yi ma baiwa tafiya saraki. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Sarki Allah ne ya baka.
Sha kundum. Sarki Abdulrazak tafiya ta
yi nisa. Ka ina ga sarakuna na Afirka suna ta zuwa su gaishe shi. Masana magani suna ta zuwa su yi mar mubaya'a. Allah sarki
yana nan da girma amma bai da rainin mutane.
Na ce muku kun ga sarkin da anka naɗa ya buwaya al'ada. Haka ne, ya ɗau akalarsa ya miƙa ga ilahu mai girma.
A komai zai
yana duba Allah ne da Rasulu mai girma.
A sannu saraki mai girma, kai ba dai mutum ba, sarki Allah ya mutunta ka.
Saraki mai kyau da doki, da wani ka yi kyau da tsari. Ya sanya alkyabba, ya sanya takalma.
Gyara kin.
Ka raga ka zauna muke gaishe ka mai halin girma.
Sarki Abdulrazak mazan fama, sarki yana lafiya, jama'ar sana lafiya. Zauna mai Afirka ga mijin da ya goyi mai sa.
Sha kundum, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ba a haimar sannu a hankali tafiya da saraki, kaga su alja, kaga su alja, suke ganin mu ba mu ne da gani ba.
Sha kundum, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ce in magana za a yi ta magani a gwada a gani shaida ne, har Majalisar Ɗinkin Duniya a magani ta yaba mai.
Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ana ga mutane da lalurorinsu, wasu sun biyo jirgi ne, amma ƙarshe suna dariya suna sarki ya kyauta.
Sarkin baiwa, na duba ka kyamar kowa.
Sarkin magani na
Jagoran fita kunya.
Sarki.
Ya mai magani da yardar Allah, barka da sauka. Kai Allah yawa baiwa, kai shukuran ya ƙara ka. Ga dutsen ruwa, kai baka gumi kuma baka fargaba.
Sarki Abdulrazak ɗan baiwa.
Tinjin ma tinjin.
A kai tafiyar kalau dawe su.
Rana da ke rabon ai, ake ba da mamaki.
A sarkin magani ka yi rassa, kai ka zama kan ɗaki.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba ɗaya. Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Da sun sara ɗan baiwa da ka tofo.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
gaba ɗaya. Gaishe. Kai tafiya sarki a Afirka, babban gini da babbar ƙofa, labule asirin ɗaki, zakaran da Allah ya yi nufi zai yi cara malam. To ko gidan muzuru ko shaho ba zai hana shi komai ba.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Na gode yara. Na ce idan ya fito ya ce
duniya ta haɗe ne, komai zai yi tsari zai yi. Talakawa da masu kuɗi suna bai wa sarki. Kai mai hassada baiwar da ilahu ya yi babu mai canzawa.
Ya sarakuna na Afirka
sun sallama sun bi shi.
Ashe.
Hausawa, Ibo, Yarbawa sun yarda Rabbu ne ya
To 'ya'yan tsirari a gefe.
Wannan sun zamo masa taki. Domin tafiyar sarki ta magani sai an tantance.
Domin dan al'umma ake, a Laraba na shaida ne. To kaga wanda bai shiri ba, ba za ya zauna a fadar sarki ba.
Sarki yayi karatu na magani ya bai yi da wasa ba. Traditional Islamic medicine a ciki yayi nisa, a har China ya je sarki yayi karatu mai zurfi.
Ya zamanantar da shi.
Ko ya jima ba zai komai ba.
Sha yanzu magani yanzu. To Allah ne ya baka ba kowa ba. Karatun kurma kowa ya ce ya ji ku karyata shi. Cutar na mai karya garkuwa ta jiki.
HIV.
Na ga an yi magani na ta ba ɗaya ba.
HIV.
Hawan jini da siga malam ikon Allah.
An samu.
A gurin sarki maganinsa bai zama komai ba.
An samu.
Cutar ɓarin jiki maganinta ya shahara.
An samu.
A nan na ga mai bugun aljan, an masa magani ya tashi kamar ma bai yi juju ba.
Sha kundum, Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ni zancen da nake muku tabbas Allah ya mar baiwa. Duk mai magani a Afirka, magani a Afirka ya san sarki ya kai sarki. Allah ka iya mana sama da amin.